Corona a Kano, akwai lauje cikin naɗi. Kamar yadda hukumar kiyaye yaduwar cutuka ta ƙasa ta bayyana, a yanzu haka jihar Kano na da jimillar masu ɗauke da cutar nan ta sarƙewar numfashi har kimanin mutum 55, inda ɗaya ya riga mu gidan gaskiya. Sai dai a yau, wani al'amari da ya faru da ya jefa shakku a zuciyar Kanawa shine bayyana wani bidiyo wanda ya bulla, wanda a cewa masu yaɗa bidiyon daga wurin da ake killace masu cutar ta corona a Kano aka naɗi bidiyon. Inda ga wasu tsirarin mutane da ke hirarsu cikin walwala da wasa da dariya ba tare da alama wani ciwo ba, inda cikin hirarsu suke kalubalantar killace sun da aka yi. An ji muryar wani na cewa zai so ya samu lambar ɗaya daga cikin manyan gidajen jaridu don ya bayyana musu gaskiyar halin da ake ciki. Don a cewar su, kawai ajiye su aka yi, babu wani mai ciwo a cikinsu. An ji ma wani na cewa cutar ƙarya ce, babu ita a Kano, kamar yadda za ku gani a gaba. Wannan duka na biyo bayan roƙon da gwamnan jihar Kano ya yi wa gwamnatin tarayya da ta ba wa jihar ta Kano tallafin kuɗi don yaƙi da cutar. A wata ganawa da gwamnan jihar na Kano ya yi da darakta janar na hukumar yaƙi da yaɗuwar cututtuka na Najeriya, NCDC.
A la Rasulullahi, na yi babban laifi. Wallahi na yi laifi. Ai kana cewa mai unguwa za a ce maka gani. Mai unguwa za ka ce. Kana cewa mai unguwar gidan coronavirus. Na rantse da ni ne na huɗu a gidan nan ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, alaji, cutar nan ƙarya ce.
Ƙarya ce, ya ce wallahi.
Eh? Na rantse da sirrin da Allah manzo Allah ƙarya ce.
Allah bai dora mana wallahi.
Wallahi al'azim ba ta zo Kano ba.
Ni ka san Allah, so kare mu hanci da suka yi wajen gwaji, ni shi suka ja mu musibar. A'a, eh, muke ba. Wallahi.
Wannan yaron shi baka.
Ka ga na yi wannan
Na'am. Na'am. Wacan gwa kenan. Mu ma ƙofar mata yake zuwa ne. Eh, gidan gwamnati.
Yayyenmu ne. Yana zuwa a zauna a hira. Ƙarshe na da ruwa ya ce an kwanta da ruwa ya ke ɗebo mutane.
Sai ka kira shi ba.
A'a, da ya zo gida shi ke fara gaya mun ce.
Wallahi na ji kai ban san ka san na bar gida ka mai da kai. Kai tawaye ka koma gida. Ba wanda ya mutu. Gashi nan yanzu nan nan daidai ya karɓa. Direban sa ba direban sai ka maka ba.
Eh.
Allah isa, Allah isa. Formalities ne kawai sai.
Ba abin da yake damuna yake to shi ma banda
In ji Ya ce maka banda tari ba abin da ke damu.
shi amfani. Banda tari ba abin da yake damuna.
A kai an mai taka ni ake sai ka ba ka ɗauke ta. A ba ka ni da muka fara haɗuwa ba tare muka fara haɗuwa ba.
Wallahi ni na jawo kaina.
Na rantse da Allah ba ni jawo kai ni ba yau ba na ga damar barin gidan yau zan bari.
Eh?
Ni fa yanzu wannan ce zan bar gidan nan. Ai ni da na aga dan tawaye ne ni an ce negative ne ni. Ai ni an tabbatar dan tawaye ne. Za a yi rigima da ni. Zan tona musu asiri kuma. Ni ban ba su zauna lafiya.
Ni wallahi tallahi ba da mai gidana ba. Wallahi da na yi musu shiriya ba.
Ba alhaji, kai da kake dan siyasa ma.
Na rantse maka da Allah, billahi lazi in na fara minti minti na fara posting a Facebook, wallahi sai an zo cikin na wannan yaron. Ya da ta tafi shi.
Negative ne wallahi.
Amma duk abin da na yi
Zai backfire kan mai gidanka.
Yawwa, za a danganta shi da gidana, za a ce shi yasa tun da kaga wani adawa ake yi, kuma misali da ni ɗan sanda ne, za a ce ai da gidana ne yake sanya yake irin wannan abu. To shi sa kawai ya ba gidana shi a wannan iskanci, kuma duk abin da zai sha wallahi ba zan yi maka musu magana. Amma wannan ba ƙaramin
Amma yanzu misali to misali yanzu dan kuɗaɗen da suka ba za su raba da mu.
To, mu da sun ba wani amma misali ba shi ke ba.
Ba da charge card ba data. A an ba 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 za a samu matsala fa da ni. Wallahi al'azim sai an samu matsala da ni.
Su da suke sa ka kare dan wallahi mu fi su lafiya. Wa yanzu a shekar kana da aiki shi kwamishinan ne shi ma yana nan.
Waye?
Shi kwamishinan lafiya.
Ba ni. Yana gigi.
To, amma na sana da yana nan.
Baya nan shi ma.
Shi ma a yana nan shi.
An ba wurin sai professor.
Ya saka kawo shi. Ba ka sa su da a nasa a na ba.
A sukan ya kama na leda, wa kama na leda?
Eh?
Daga gida ka to da
Ai ni na gaya musu ba na iya zama sai da shayi.
Gaskiya ne a leda.
Kwano guda, mudu guda haka ba.
Ka'ida ta ƙarfe 6 na safe sai na sha kofi. 6 na yamma in sha. Kuma ni na fi rayuwa a kan shayi fiye da kowane.
Sun kawo muku kesin ɗin wannan. A ai ana ma na ka kawo mana idan dare an da muka buƙata.
Okay. Wallahi ban san kana nan ba.
Eh?
Wallahi na bayar kai kawai ka koma.
Wallahi ina nan.
Ai da ganka a gate ka cake ɗin nan. Ka ki kai turu.
Kuma ni ba wanda ya kawo maka kaya muna tsaye da shi da aboki na gano wanda ba an ce ina da cutar nan karkaje.
To ni a ranar ba
Wannan ne. Wanda ya kawo maka kaya.
Wana ne.
To ina tsaye.
Yanzu wai kai duk kayan da na zo da su wai ba zan fita da su wai sai dai a ƙona. Na ce to in da ƙona sai za a biya ni.
Eh?
Bara
A ranar
yanzu wannan duk kayan wannan duk manhaja abincin ku ce wannan bara da ke ta hoto.
Izuwa yanzu mun san wannan bidiyo duba da ganin yadda ya fara karaɗe kafafen sada zumunta. Za mu zuba ido mu ji mai gwamnatin Kano da kwamitin yaƙi da yaɗuwar cututtukan na Kano za su ce game da wannan bidiyon.